Aya kashi na 39. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yanzu ni ce anti don Allah, ta furta tana shagwaba. Dariya yi. Jibi fa za ta yi 18, ina ki har kin cinye kek na 19. So ke antinta ne ko yaya? Murmushi ta ƙara tana faɗin. Haka ne, na zama anti, yanzu ina muka kwana? Murmushi yayi. So nake ki natsu mu saurari labarin ta. Gyara zama tai kafin ta ce, Malama Hafsat, bismillah. Sai da ta gyara murya sannan ta ce, na taso ne a hannun kakata wacce ta haifi ubana. Tun sana na buɗe idona na ganni a duniya, nake kuma shaida mutane babu abin da na fi saba da shi sama da fuskar kakata. Ba san waye babata ba, amma tabbas yanayin ɗacin harshe na yana tabbatar min da cewa babu saukar ɗanɗanon nonon uwar haihuwa a cikinsa. Yanayin yadda gaban jikina, zuciyata da ruhina suka kwaɗaita da son jin ɗumin iri na mahaifiya ya tabbatar min da cewa tabbas ban taɓa sanin ɗumin jikin uwar haihuwata a jikina ba. Wacce na buɗe ido da ita ita ce Baba Suwai, kakata kenan. Na taso gidan yawa, gidan shugaban wani babban gari na Fulani mai zaman kansa. Gaba ɗaya ba riga bace, babban gari ne mai ɗauke da sassa-sassa na Fulani a cikin riga iri-iri, wanda duk wannan suna ƙarƙashin kulawar kakana Baba Jere, wanda shine limamin gari, shine kuma babban mai gari na duka yankunan garin da kuma rigagen da ke makota da ahalin garinsa. A cikin gidan namu akwai tarin samari da 'yan mata, wanda idan wannan ba aure ku ɗaya ba, to kuwa ɗan ƙanin uba ko wan uba ne. A cikin Fulani da na sani, gidan Baba Jere kaɗan ne ba su da gadon kiwo ko noma, sai dai ƙira. Maƙera ne da suka shahara a wani fanni, sai dai irin Fulani nan ne da san ba su da ɗigon addini a al'amuransu. Gaba ɗaya komai nasu yana tafiya ne bisa wata wahaltacciyar al'ada mara tushe. Ko ka ƙi ko ka so, tilas ne ka bi wannan al'adar. Ko da na tashi ban san sunana Hafsat ba sai daga baya. 'Yar shara shine sunana, dan na san shi na tashi na san shine mallaki na. Baya ga haka ba ni da wani suna a gidan. Kyara da tsangwama yadda kuka san a duniya ni ba mutum bace ba, wata halitta ce daban. Ina da shekaru 6 a duniya aka zo neman yara masu son aikatau. Kawai sai Baba Suwai ta roki alfarma Baba Jere ya bar ni in tafi birni aikatau. Nan take kuwa ya ce dama ya tsani daga ido ya ga 'yar shara a cikin gidansa. Don haka in tattara in tafi. Har yau kalamansa suna nan suna min amsa kowa. Sanda ya fito ya kalle ni ina musu sallama ya ce, garin da ubanki ya tafi bai dawo ba, Allah ya sanya daga can ki bi bayan shi 'yar shara. Ban san menene asalin tarihi na ba sai da na shekara 2 a birni. A lokacin ina aiki a wani gida na wata malaman makaranta, ina mata renon yarta, don haka da ni take zuwa makaranta. Aji 2 take ɗauka a wancan lokacin, ni kuwa sai zamana duk karatun da aka yi wa yaran nan daram a kaina baya ko motsi, kuma ba da wata wasa a bakina sai dai karatun nan. Gana haka malama ta sanya na aji 1 a primary, duk da na girma yan ajinmu don kuwa na fi shekara 6. Haka na dage, Allah ya sanya ina da tsananin ƙoƙari. Matsala ta ɗaya shine ina da kafiya, faɗa ga kuma rashin kunya, san bana lankwasuwa, wanda wannan ya sanya ina aji 6 a primary lokacin ina shekaru 12 kawai na rasa aiki na a gidan malama. Ina gama common entrance ta mayar da ni gida akan wai bana jin magana, ana faɗa ina ana faɗa ina faɗa. Dan Baba Jere min duka ya kusa sumar da ni. Daga nan duk inda aka zo ɗeban yara yan aiki sai kiga an ce na yi girma, har Allah ya kawo Hajiya Barira garin. Ita kuwa ta dawo ne da mai mata aiki akan ta yi shege ba ta ji, kuma ita ba ta son yara. Ana haka aka ce ga nan take Baba Jere ya hau gaya mata mugayen halayya na, inda ta ce ai ɗana kowa ne, don haka ita ta gani ba kan ɗan aiki ba ma, ta ɗauke ni a matsayin ƴan riƙo, za ta riƙe ni amana duk da halina. Haka muka kwaso muka dawo birni. Na nuna mata takardar primary na ce ni ba so nake na zama lawyer, Baba Jere zan ɗaure. Haka na shiga bata baki ta saka ni a secondary school, aji 1 nake zuwa abuna. Na zama ɗan gidan masu kuɗi, bana ma san a ce yau in je ƙauyen mu. Haka na zo bayan na kai SS1 sai wani al'amari ya soma faruwa da ni mara daɗi. Dama can daga secondary school da nake zuwa kullum sai an kawo momi ƙarana. Na yi wa malami kaza rashin kunya, na yi wa malami kaza rashin kunya. Wannan ya sanya momi sai ta sanya ɗan mai gadin gidanta, wato yayi Bilal da ya zama ɗan gida kamar wanda ya zama ɗan gida kamar ni, yake min duka. Wannan ya sanya a duniya ba ni da wanda nake tsoro sama da yaya Bilal, saboda muguntarsa. In ya ga dama ba ya sanya na tsallen kwado, idan ban yi ba kuma in ci duka a wurinsa. Hakan ya tilasta na rage yi wa malamai rashin kunya. Sai kuma abin da ya dawo kullum sai an min tsakani da wani a class ɗinmu, dan ni san ba ni da haƙuri ko na kwabo. Ni kaina na sani. Haka aka yi ta gwagwarmaya da ni, momi tana haƙuri har zuwa lokacin da yaya Bilal ya tsiro da wata ɗabi'ar banza a kaina. Shiru ta tana kallon su, wanda dukkaninsu ita suke saurare. Hamud ne da ke ƙara zuwa kusa da ita cikin tashin hankali. Wani irin ɗabi'a ne wannan? Me yake miki duka?
Sharawa idan ta tana girgiza masa kanta. Taɓa min jikina yake yana cewa zai yi iskanci da ni, kuma idan ban tsaya ba ya dinga mari na yana cewa sai ya ƙulla min sharri. Ko da wani lokaci Allah zai kawo dalilin da zai hana shi cimma mugun burinsa a kaina. Ta wata hanya mafi sauƙi. Tsoron abin da yake min ya sanya duk sanda na dawo daga school kafin Momi ta dawo daga gun aiki, nake sauri in bar gidan zuwa gun wata bishiyar bayan layin inda yana gari. Bai taɓa sanin inda nake zuwa ba. Da haka wata rana ya zo ya dinga ya galgalar jikina yana duka na. Kwatsam sai ga Momi ta dawo lokacin da bata saba dawowa gida ba. Wannan lokacin ba wannan lokacin da saba jiyo sautin zantukan banza da iface iface marasa kan gado a gidan ba tsakanin Momi da Bilal. Amma tabbas a wannan ranar na gano ihun me nake ji. Hankali na ya tashi akan yanayin mummunan alaƙa da na fahimta akwai a tsakanin su. Da ke ba da hankali ni ma sai kawai na je na samu Baba Lami wadda ita ce uwar Bilal. Dan zai yi mata komai nan na ga rashin dattako, don kuwa a take ta je ta gaya wa Momi wai ina mata sharri ita da Bilal. Momi bata faɗi mummunan kalma ko ɗaya a kaina ba. Kawai ta ce Bilal ya mayar da ni gida. Dama kuma ya san ƙauyen mu kuma shi ne yake kai ni. Akwai lokacin da ya so ba koya min mota a ce Momi in na iya in yana school ko da ce fa ne na riƙa mata, amma sai ya zo da iskanci sai ban iya sosai ba, na dai daina zuwa kawai. Dama Bilal yana cike da haushi, yana cike da haushi na yanzu kuma gashi a banza an ce kai ni ƙauyen mu. Kuka ta tsaya tana ɗage wani da sauri Hamud ya matso riƙe hannunta. Me ya miki kuma da ya je kai ki gidan? Taɓe baki ta kuma yi. Wani abin ya faru ne? Tana share ƙwalla ta ce, bana jin mahaifiyata da aka ce ta mutu ba ta min addu'a har wannan lokacin. Saboda Bilal bayan ya kai ni gida sai ya ce da kakana in ji Hajiya Barira wai a mayar da ni saboda na yi cikin shege. Sannan ya sanya kakana da dama bai da imani ya ce yadda ya yi da uban haihuwa ta haka zai min nima. Kayan kira ya ɗauko sai da suka ɗauki wuta ya danna min su a ƙafafuna. Wanda daga nan ban san me ya faru ba sai farka ne na gani a bakin titin garinmu yashe. Haka na sha dukan ruwan sama. Na tuna kafin Bilal ya tafi ya bani kuɗi da katinsa wanda neme sa a waya. Dan ya san idan aka kore ni dole na je na bashi kaina. Amma duk waɗannan abubuwa ba abin da na tsira da shi face suturar jikina. Da sauri ya kawo hannu ya ɗaga ƙafarta, ga wannan taban nan kowace ƙafa wuri biyu. Zufa ce ta keto masa yana jinjina rashin imani irin na waɗancan mutanen. Murmushi ta sannan ta ce ta ci gaba. Da ƙyar na samu na hawo wata mota ta yi lodin kayan masarufi, suka ce zan ba su 50. Haka na yadda ko da muka zo bani da ko anini. Na haɗu da shaƙiyancin karan mota ya ce a jikina zai fanshe 50 ɗinsa. Hankali na bai kuma tashi ba sai da wani ya ba karan motar 700 ya ce yake cewa ai ni mai tsada ne, ga 700 ya bar masa. Da ƙarfin hali da rashin kunya da ake cewa ina da ita a wannan lokacin sai suka mun amfani. Na fatattake su na ba karan motar zoben azurfa ta ne tafiya ta a yanayin da ko taka kafa na bana iya saboda raɗaɗi da azabar ƙuna. Haka ne yunƙurin koma gidan Momi da ƙafa. Na yanke shawara ba zan nemi taimakon kowa ba duk da nisan da ke unguwar saboda na ga kowa ma ɗan iska ne. Haka nake tafiya a ɗage har dare ya tsala. Can ƙafa ta ɗauke. Sai ga zaune gari banza suka afka min, sai suka yi rashin sa'a ina cikin al'adata. Don haka sai suka min duka kawai suka gudu abin su. Ban sha wahalar neman taimako ba don kuwa a wannan lokacin Hamud ya zo min. Daga nan ya ɗauke ni har gidansa. A lokacin ban ko san shi waye ba. Zuwa wayewar garin ranar sai na fahimci a gidan sarki nake. Maganganun da ake akan cewar ɗan sarki ya min fyaɗe su ne abubuwan da na yi karin safiyar ranar da su. Haka nan wasu mutane suka same ni suka ce na ba su labari na, ban ɓoye musu komai ba. Zai ne musu labari na duk abin da ya same ni kamar yadda na baku. Sai na ga suna dariya, ɗaya daga cikin su ya ce, ke daga yanzu ma duk abin da zaki ji ki bar shi haka, ma'ana kar ki musu. Za a zo ana cewa Yarima Hamud ya miki fyaɗe, ki tafi akan haka. In dai kina son wanda ya taimake ki ya rayu, in dai kina son kar mu kashe shi to ko ki mana biyayya, in ba haka ba kin ga na baki da kowa, kashe ki kawai za mu yi, mu kashe banza. Wannan maganganun su ne suka ja tilasta baki na gaza motsa, duk da kuwa ina so ya motsa ni akan faɗan gaskiya. Haka na tabbata a zulumi bana iya cin komai har magana aure na ta zo kunne na. Wata ziyara da umminsa ta kawo min, baki ta buɗe ta gaya min gaskiya, ita ba kurma bace ba, in sanar da ita gaskiya. Kuma na gaya mata gaskiya. Daga baya labari ya samu cewa ta min magana ne don kawai ta tabbatar turo ni makiya suka yi. Sai da shiru har gobe babu tashin zancen. A gurguje abubuwa da dama sun faru, mutane da dama sun zo akan ran Hamud. Sa hannuna suke so, wasu na amsa musu da to, wasu kuma da bisu da dabara, wasu kuma da zage su kamar dama kamar yadda na faɗa na iya tsiwa. Bayan mun bar ƙasar sai na fahimci hankalin fara gabaki ɗaya akan me yake. A cikin Kuyangi da bayi akwai wanda takanas ko motsin me sai sun faɗa, sai na shige a cikin su. Hatta kuyangin Kariya akwai wanda suke da aiki akan Hamud. Bayan na fahimci komai da kowa, na san kowa abin da yake, sai na yi Bahar bayani tiryan tiryan duk daga yau Bahar bayani tiryan tiryan. Daga nan ta waya da Ummi inda take faɗa mata. A take muka haɗe kai da Uncle da kuma Bara a cikin taimakon kai da kai don ganin mun tsamo shi a hannun makiya. Kuskuren farko da Hamud ya shine rashin yarda da ni. Na biyu kuma ya bar wa kansa tunanin cewar in ya bayyana kansa makiya za su kashe sa. Ni ko nake tunzura shi da kalamai na masu zafi don kawai da sanya ya daina shakka ya fito yawa kansa fighting. Uncle J baya so yi magana, amma ni ina so. Da wannan na gaya wa 'yan jarida tabbacin yana magana har aka yi ci a kansa. Dama haka nake so. Ƙungiyar da nake da tabbacin akwai sai na shiga cikin taɓoyi. Sannan kuma ta ba su labarin dukkan abin da ya faru, sannan ta ce wani dare a ƙungiyar mun kai ziyara ni da Hamud a tare, inda aka tashi kama mu, shine ma ya cece ni, amma sai ya canja da Uncle J. Shi Uncle J sai ya koma yana gaya musu bai ganni ba. Uncle J tsohon dan ƙungiyar ne wanda yake nuna musu cewa suna tare, amma ina zargin sa akan baya son Hamud ya gaji wannan sarautar saboda dalilai masu yawa. Ban yanke masa hukuncin komai ba sai na ga yadda ta yiwu. Zai iya yiwuwar hujjar da yake da ita mai ƙarfi ce. Na fahimci cewa Kairiya ya ce a wurin tsohuwar makiyata, wato Hajiya Barira. Na fahimci ana so a yi amfani da ita a cutar da Hamud. Abin da ya sanya na yi gangancin fita kenan, wanda Hamud ke ta bibiya ta, kuma na san da haka. Na yi nasarar tattare muhimman sirrukan idon fada, sai dai kuma sun murɗe abin ta hanyar da ban zata ba. Ina da shaidu sosai, ina da hujjoji, ina da sautukan muryoyinsu a ajiye suna maganganun cutarwa a gare mu baki ɗaya. Ganin na kama su a sauƙaƙe shine suka min wannan sharrin. Kallon nutsuwa Data ya mata. Me yasa kika gaya wa 'yan jarida yana magana? Tana kallon cikin idonsa ta ce, saboda yana magana, akan me za a rayu, zai rayu a kurmance akan wasu banzayen mutane? Akan me yana namiji zai zama wani irin mace ma ta fi shi? Akan me zai riƙa rayuwa rashin yanci da halin shi saraki ne? Ko ni nan da nake mace aka ɗaura aure na da ɗan sarki, ina jin izza tana fusgana. Akan me Yarima zai mayar da kansa sarakarai? Dan me yasa Uncle zai tilasta masa datse harshen sa? Akan me? Nisa Hamud ya kafin ya ce, akan me kika sadaukar da rayuwarki akan tawa? Me yasa zaki taimaki wawa kamar ni? Murmushi tai. Wawa ne ya fara taimako na, dole in biya bashi. Baya ga haka kai yayana ne, ka manta? Above all kuma akwai ƙauna. Murmushi Data ya kafin ya gyara murya ya ce, kin ɗauki hanya mai kyau sosai, sai dai kuma hanya ce mafi hatsari a gare ki. Sai dai da ba dan ke ba, ban san yadda za a yi abubuwa su warware a cikin sauƙi haka ba. Yanzu da kika yi nasarar gano komai da komai, komai da kowa, menene taimakon gaggawa da kika shirya masu, da kika shirya ba mu? Saboda ba mu da lokaci, ba mu kaɗai muke shiri ba, har suna san suna can suna shirin yaƙi babba babba a kanmu. Kallon sosai ta yawa Hamud kafin ta ce, da ba dan mahaifiyar Kariya ba, da ba zan kawo wannan lokacin a wannan garin ba, har na samu wayewa da ƙarfin dukiyarta ne nasarar samun ilimi na addini da na zamani. Ita ce take ce da ni, banda so da kuma ƙauna babu abin da ta nuna min. Har lokacin da na yunƙurin tozartar da ita in tona mata asiri, ko baƙar magana bata gaya min ba. Ta yi zaman amana da ni, ta ɗaga daraja ta har kawo wannan lokacin. Ta yaya zan yi kishi da yarta wadda ta rayu ba tare da jin daɗin uwarta ba har zuwa aurenta? Ni abokiyar zaman Kariya a ce na san sirrin mahaifiyarta mafi muni, na kuma san nata mafi muni, duk a matsayina na kishiyarta. Anya an mata adalci kenan? Ta yaya za ta rayu a farin cikin sanin cewar abokiyar zamanta ta san labari mafi muni akan mahaifiyarta da wani ɓangare nata? Dole nake so kafin na bayar da duk wasu hujjoji da kuma shaidu da na tara, nake so in sanya sharaɗi na. Kallanta sosai Hamud ke lokaci ɗaya zuciyarsa ta shiga lugudan tashin hankali. Me yarinyar take nufi? Data ko da ke nazarin ta ya ce, to wannan wani irin sharaɗi ne haka? Gyara zama ta sannan ta ce, tun daga kan sarki da sarauniya har duk wani wanda baya cikin ƙungiyar a ci duhu ta idan fada, rayuwarsu tana cikin hatsari. Ya rage na Hamud ya cece su ta hanyar rubuta min saki har ƙwaya uku, in bashi duk wani abin da zai tarwatsa mutanen fadarsa da nake da su a hannuna, ko kuma ya ƙi ya sake ni in adana hujjojina da shaidun da nake da su. Al'ummar da suke iyayensa da talakawansa su mutu a banza a wofi akan son kansa. Bana jin wannan aiki ne mai wahala a gare sa. Ya sha gaya min ya tsane ni, ba shi da wata alaka da ni na mata da miji tun bayan auren mu, bare ya ce mun saba. Don haka yanzu dabara ta rage mai shiga rijiya.
Yanayin sa kaɗai za ka kalla ka tabbatar wa kanka cewar wani sabon tashin hankali ya ziyarce sa. Gaba ɗaya ya kiɗime, wata iriyar zufa ce take keto masa. Ya kalli Data cikin tashin hankali ya ce, To a nan za mu tsaya, sai ku biyo.